اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke tare da su a wannan majalisi mai albarka, ina karanta mana sallama musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tsantsar baiwarsa ya sake tara mu a wannan gida don sabunta tunawa da haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kamar yadda aka sani, a duk irin wannan lokaci, a irin wannan munasaba, mukan taru a wannan gida don taya junanmu murna, don nuna wa Allah mun gode bisa babbar baiwa da ya mana ta samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sanya mu cikin al'ummarsa, wanda mun ɗauko littafin wato a Sheikh Ismail bin Yusuf Annabahani, Allah ya ƙara masa yadda, sallu alaihi wa sallimu taslima, muka wato karanta shi a wannan majalisi tsawon zama guda uku ko guda huɗu, wanda a shekarar da ta gabata muka yi saukar wannan littafi, kuma muka ce a wannan shekarar insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu shiga wato littafin Ishiriniya ta Shehu Alfazazi. Kamar yau muka ce za shekara mai zuwa za mu yi wannan littafi, gashi har shekarar ta zo, kuma muna gode wa Allah bisa ni'ima da ya mana ta ijadi da imdadi. Wato Allah ya miƙa kwanukanmu, abin da muka burata a shekarar da ta gabata, gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika mana. A shi wannan littafi na Ishiriniya, sunansa kamar yadda Alfazazi ya sa masa shine Alwasa'ilul Mutaqabbala Al-Ma'rufati bil Qasidatil Ishiriniya. Alwasa'ilul Mutaqabbala, sunan da aka sani shine ana cewa ƙasidu na Ishiriniya. Shi wanda Allah ya wa baiwa da tara wannan baitoci shine wato Alwazirul Fadil, waziri wanda yake mai falala, wanda alkunyarsa ita ce Abu Zaidi. Sunan Alfazazi shine Abdurrahman, Abdurrahman ibn Abi Sa'idin bin Ahmada Alfazazi Al-Andalusi, mutumin Andalus ne. Alfazazi, Allah ya ƙara masa yadda, an haife shi a wani gari a Ispaniya, Spain kenan a yanzu, wanda a wancan lokaci ake ce mata Andalus. A wani gari a Andalus ɗin da ake kira Ƙurɗuba. Wannan gari Ƙurɗuba An sami manya-manyan maluma a wannan gari, irin su mai littafin tafsiri na Imamul Qurtubi kenan, mutumin Qurtuba ne. Akwai manya-manyan maluma da aka yi a Isfaniya da yawa, wanda shi Alfazazi yana cikinsu. A wannan lokaci Allah ya masa baiwa ta ilimai daban-daban, mahaddacin Ƙur'ani, masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masanin sira, tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masanin fiqhu ne da usul na fiqhu din, masanin adabi ne na Larabci, masanin nahau ne, kuma mahaddacin Alƙur'ani, kuma gwani ne wajen yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda wata al'ada da muke da ita shine zaka samu makarantan Alƙur'ani mu a ƙasashenmu galibi zaka samu irin wannan sha'ani na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga su babu ruwansu, sai su ga su wuce nan. An fahimta? To su Alfazazi sai da suka fara da Alƙur'ani, suka haddace, suka san dukkan ilimai, kuma sannan suka shigo abin da shine ƙwaya a addinin Musulunci, wato harka ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ƙwaya, abinda Alƙur'ani yake koyar da mu kenan. Idan ka haddace Ƙur'ani, ka iya Ƙur'ani, baka koyi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani ba, turan kiyama za a zazzage Alƙur'ani ne a jefa ka cikin wuta. Ba ruwan Allah da hadda. Awwalu khalqin la yusdaru bihim naru jahannama, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai mahaddata Alƙur'ani. Da hadda Ƙur'ani in ba ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan Qur'ani kana karanta shi yana tsini maka. Saboda haka wato yadda za ka yi hidima ta Alƙur'ani, to a ganka da hidima fagen salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka fagen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada a barka baya baya. Ya samu matsayi ƙwarai wajen gwamnati a wannan lokaci. Akwai gwamnan Ishbiliya, wato shine suke ce masa Sabiya a yanzu, gari ne yana Spain. A gwamnan wannan lokacin ana ce masa Abu Ishaq, ya naɗa shi wato sarauta, ya naɗa shi shugabanci. Ya rayu a nan Spain ɗin, kuma ya tsallako Magarib, don ƙila ana cewa ƙabarinsa ma yana nan a Marrakesh. Marrakesh kuma an sani gari ne a Maroko. Saboda haka an sa shi ayyuka na gwamnati daban-daban daban-daban, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka ya yi wafati a Marrakesh, kuma yana da ayyuka daban-daban daban na littattafai daban-daban wanda ba ishiriniya ba, da yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban-daban wanda ya yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Kuma shi wannan littafi na ishiriniya ya shigo mana nan da daɗewa, saboda musulunci mu nan ya shigo mana ta arewacin Afirka ne, Shamali Ifirikiya, ta nan musulunci ya shigo yankunanmu. Saboda haka Shamali Ifirikiya ɗinnan kuma su Maroko duk Magarib ɗinnan da a nan suke. Ita kuma Magarib da Andalus kusan ana jiki ɗaya ne, daga an tsallaka daga Maroko sai a shiga Andalus, daga an tsallako daga Andalus sai a shigo Maroko. Kuma shi Andalus musulunci ya zo musu tun a ƙarni na farko. Ah, to Yahaya ibn Yahaya na Maluku ai ɗan Andalus ne. Ɗan Andalus ne. Wannan Muwaɗɗa da muke cewa haddasani Yahaya an Malikin ba, a'a, to wani ɗan Andalus ne. To kaga tun a ƙarni na farko musulunci ya shigo Andalus. Tun a lokacin gashi nan har an kai a tafi ai daga Spain a tafi Madina neman karatun addinin musulunci. Kaga musulunci ya makkana kenan a Spain.
Tun a ƙarni na farko. Saboda haka gari ne wanda yake mai albarka, gari ne ya tara littattafai da turafi na musulunci, kuma ya rayu a ƙarni, shi Alfazazi, ƙarni na shida da na bakwai, a nan ya rayu. Kaga kusan sun yi zamani ɗaya da su Shehu Abdulkadir Jilani Sultanul Auliya radiyallahu anhu, sai dai Shehu yana gaba da shi, ya gabaci Alfazazi. Sannan kuma a zamanin si al-Imamu Abul Hasan Shazali mai ɗariƙar Shazaliya, duk a wannan lokacin aka yi su. Kuma a wannan lokaci aka yi harkar fitinar Tatar ɗin nan, wato wasu da suka dinga yaƙar musulmi duk garin da suka je, wanda ake ce musu almagol ɗin nan, fitinatul magol. Duk garin da suka je za su yaƙi, su kashe musulmi, su duk inda suka je. Wanda a lokacin Sultanul Ulama Izzu bin Abdussalam, lokacin da aka ji labarin za su shigo Misira, ya ce to ga su nan za su shigo, zan muku lamuni na samun nasara a kansu, ba su yi nasara a kanku ba, zan lamunce muku haka, amma da sharaɗi guda ɗaya: ruddul mazalima wa ana admanu lakum ala Allahi nasara. Duk wanda ya san ya cuci wani, ya mayan masa da abin da ya cuce shi, ni kuma zan lamunce muku nasara a kansu. Haka ko aka yi. Kaga kenan duk lokacin su malamin nan, wato Ibnu Taymiyyah al-Harrani, da a wannan lokacin suka rayu da su Ibnu al-Qayyim, su Imamu Zahabi, duka wannan lokaci ne. Bayan wucewar su kaɗan kuma Imamul Fanni ya bayyana, su wato Imamul Busiri kenan. Yawwa, bayan su, tunda su shi Ibnu Taymiyyah, su Ibnu Ata'illah Sakandari, duka a wannan lokacin ne. Mai hikamu na Ibnu Ata'illah sun yi zamani da su Ibnu Taymiyyah da su Almarasi kenan. To shi kuma Busiri kaga almajirin su. So da haka bayan wucewar su kaɗan, bayan wucewar su Alfazazi kaɗan, kuma aka samu su Imamul Busiri, Imamul Fanni, Allah ya ƙara musu yadda. To aka yi wa littafin tahamisi, wanda ya yi masa tahamisi kuma shine Abi Bakar Muhammad bin al-Mahibi, shi kuma mutumin Maroko ne, shine ya mai da baitocin biyar biyar, amma shi ba haka yi su kamar zubin diwani, yadda diwani take haka, to ita ma ishiriniya haka take. To shi wannan Abubakar Muhammad bin al-Mahibi shi ya zo ya mun dinga wannan dangon na ƙasa na biyar biyar ɗin nan, shi ake cewa takamisi, kamar yadda an wa Alburda takamisi, kai an mata ma goma goma ma. Eh, ita Alburda an samu wanda suka yi mata mai goma goma, su mata ɗango 10 akan baitin Busiri ɗin, a dinga ƙara goma goma, duk an mata wannan. Saboda haka kuma Allah ya albarkace ta da rubuce-rubuce da aka yi a kanta, ita ishiriniya, daban-daban. Idan ka shiga jami'o'i, ko da jami'an mu nan ta Bayero Kano University, Department na Arabic, an yi rubuce-rubuce akan ishiriniya. Kusan akwai ɗaya daga cikin maluma a Jami'ar Bayero ta Kano ya yi tahaddi cewar duk wani wanda ya yi waƙa a bayan waɗannan mutum ukun a ƙasar Hausa, a bayan Alfazazi, a bayan Imamul Busiri, a bayan Shehu Ibrahim Kaulaha, to duk wani wanda ya rubuta baitoci bayan waɗannan, a bayansu, ba a tare da su a zamaninsu ba, in dai bayansu ka zo, to in aka duba waƙarka sai an ga ta tasirantu da su, sai an ga ma'anarka ka riƙo ta ne daga ko ishiriniya ko Alburda da Sahamziya ko kuma diwani. An fahimta? Ya yi wannan wani Dakta a Jami'an Bayero ta Kano, ba sufi ba ne ba, kawai rubutu ya yi, ya bibiya, ya bibiya, ya yi rubutu akan haka, cewa irin yadda waɗannan mawaƙa suka yi tasiri cikin waƙoƙin Masu yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai har masu yabo na Hausa, sai kaga asarin ma'anonin su Alfazazi a cikin waƙoƙinsu. An fahimta? To kuma duk waƙar da ka same ta tana riƙar, koda ta Hausa ce, in tana riƙar ma'ana daga waɗannan, to za ka ga daban take da ta sauran masu shirme na waƙa. An fahimta? Saboda shi wannan fannin, yanzu na gaya muku Alfazazi ya haddace Ƙur'ani, masanin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masanin fiqh, masanin sira, kai duk wani baiti da ya sa tun daga farko har ƙarshe ayar Ƙur'ani ne da hadisi. Duk wani baiti da ya saka a ishiriniya, to fassara yake ta wani hadisi ko yana fassara ta wata aya ta Alƙur'ani. To wannan shine yabo. Duk yaban da zaka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ce maka ina ma'anar wannan, ka ce ga tan, an ce ina hujja, ka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, shine yabo ingantacce. Ina fata an fahimta. Shi za ko da yaushe in za mu magana ta yabo muke faɗan cewar mutum ya tsaya ya bi abin da waɗannan suka faɗa. An fahimta? Allah ya karɓa yabansu, Allah ya karɓa. An fahimta? Imamul fanni, Imamul Busiri, a garin da aka fi ko'ina a yanzu nake magana, ba a da ba, garin da aka fi ko'ina inkarin ƙasidarsa ta Alburda a yanzu babu kamar Saudiya. An fahimta? Na ce Saudiya, ban ce Maka da Madina ba. An fahimta? Saudiya, dan ba yadda za a yi Maka da Madina ta ƙi yaban Busiri. An fahimta? In na ce Saudiya, kaga ina nufin mamlaka kenan. Mamlaka, gwamnati da malaman gwamnati na Saudiya su nake magana. To babu inda aka fi ƙin ake yaƙi da wannan yaban kamar nan. Amma kuma saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gwada yaban nan karɓaɓɓe ne a gunsa, tare da saɗawa da gwamnati take da shi, amma in aka ce yau daren 11 ga watan Rabi'ul Awwal, ko kuma aka ce yau Rabi'ul Awwal ya kama, to idan aka zo gaban Alƙubbatul Khadra, to za ka samu gaba ɗaya an ruɗe, babu abin da ake karantawa sai Alburda. Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gwada wannan yaban karɓaɓɓe ne a gurina. An fahimta? Saboda haka kai ƙoƙari ba ka birge mutane a yabanka ba, ba ka tara mabiya ba, ba kai suna ba. Hadafinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi yabanka. Ko da ku a ɗaki za ka shiga da daddare kai kaɗai kana karantawa tsakaninka da Allah, Annabi Muhammadu kuma yana jin ka a ko'ina kake, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka kai ƙoƙari hadafinka a yabo ba kai suna ba, ba ka je umara ba, ba ka ɗinka riga ba, ba ka samu kuɗi ba, hadafinka Annabi ya karɓa. Ko idza radiyal mahmudu anni falam ubal maqala wishatin wai ka hindun gadubu. In Annabi Muhammad ya yarda da ni, shikenan, duk mai zagi ya zagi, duk mai suka ya suka, ko ma menene ya faru, in dai Annabi ya yarda da ni. An fahimta? So da haka kada ka zama mai yabo, wani wane ya yi yabo ya ɗaukaka, kai ma ka zo kai ta fafutuka sai ka kamo shi ko sai ka wuce shi, ko ya je umara kai ma sai ka je, ko ya ɗinka riga kai ma sai ka ɗinka. Wannan da kai da su mawaƙan wasan Hausan nan, gwanda su da kai. Gwanda ka tafi waƙoƙin wasan Hausa ka je ka nemi kuɗi a nan. An fahimta? Ya fi ka je kai waƙoƙin 'yan siyasa, suna ba da kuɗi, har mota suna bayarwa. To ka je kai musu su yi maka wannan, da ka taho yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baki kana da'awa cewan kai baka ganin wani annabi, kai in ba annabi ba, kana faɗa da'awa kenan, kuma ƙarya kake, neman followers kake, neman ɗaukaka kake. Allah ya san ƙarya kake. Allah za ka yaudara? An fahimta? Waɗannan ba mu da wata alaƙa da su ta yanki ko ta ƙabila ko ta menene, amma kai ka ce Alfazazi a Kano yake, kai ka ce ɗan Kano. Kuma magana fa muke ta ƙarni na shida aka yi shi, yau magana ake ta shekara kusan 800 da wani abu da wucewarsa.
Kullun sai an karanta. Kullun sai an karanta. Me yasa? Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karɓa. Saboda haka masu yabo, mu mai da hankali wajen Annabi ya karɓi yabon mu sallallahu alaihi wasallam. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, magana ta kare, magana ta kare. An fahimta? Kakka nemi karɓuwar mutane. Mutane yan yayi ne. In su kake nema, wallahi wata ran ga kaɗin ga waƙoƙin naka za su ce sun gaji, wani kuma za su ɗauko. To idan da su ka dogara, dama su kake neman su riƙe ka, to sai ga ka koma maula. An fahimta? To ko yaban inda an karɓa, ka fi ƙarfin haka. Wallahi tallahi ka fi ƙarfin haka. An fahimta? Saboda haka wannan ƙasida ga ta nan, ƙafiyar ta ta farko ɗin hamza ne kenan ko? Idan aka ce ƙafiya, shine kamar yadda Khalil ya ta'arifinta, shine wato ko kuma rawiyi kenan. Akwai rawiyi. Rawiyi shine wato harafin da yake tsakanin sakine ne ko as-sakine ne ko sakin na ƙarshe masu ɗauri guda biyu, to wannan shi ake cewa rawiyi. Wazanin ƙasida, ita waƙar Larabawa tana da ma'auni, ma'aunan nan guda 15 ko guda 16. To wannan baharu ɗawil, mafa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun, shine baharu ɗawil, wanda zaka samu ƙasidu galibi akan yi su, musamman ƙasidu muhimmai akan yi su akan wannan wazanin. Duk da akwai auzan da dama, kamar shi Baharul Kamil, ga Yusufun Nabahani ya yi sallu alaihi wa sallimu taslima, ko ga Mutaqarib ya yi alaihi salatu alaihi salam, fa'ulun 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 fa'ul, ko alal mutaqaribi qala al khalilu fa'ulun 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 fa'ul, ya yi alaihi salatu alaihi salam. Sannan ga Busiri ya ɗau albasit, ko ya yi mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun maulaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairul khalqi kullihim. Kamar yadda ɗau Baharul Khafif yayi hamziya, kaifa tarqaru qiyatal ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma dawalatha yawwa ya kafifan marad bihi fa'ilatun fa'ilatun fa'ilatun. Saboda haka amma dai zaka sa ga shi Ibrahim ya ɗau wato wannan baharin na shi ɗawil kenan, yayi fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun alayhi salatu llahi thumma salamu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi, ko ga tani'a na Gudd bin Sidina, ko wannan ahlan bi ya rabbana salli ala khairil anami man ala samawati ula bi izni rabbihil ali, ko mustaf'ilun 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 mustaf'ilun, ko shine baharul rajaz, wanda galibin kasidu na ilimi a kansa ake yi. Duk alfiyoyi zaka samu na ilimi galibin su a kansu ake. Alfiyatu ibn Malik, Alfiyatu Suyuti, duka baharul rajaz ne. To da shauran buhur wanda an yi salla alaika Allah ya alamar huda ma hanna mushtaqun ila maswaka, an yi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan dukkan auzan ɗin nan, ba wanda ba a yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki ba, kamar yadda mawaƙin nan Shauƙi bai yayi ƙoƙari mai wulidal huda fal kainatu diya'u wa zamani tabassumun wa sana'u, ko to haka. To wannan baharul dawil ne aka yi wannan kasidar a kanta. To shine shi Alfazazi yake cewa na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أهل التقى والعلم.
Na'am.
قليلا يعود بالمحسن ولا تبغي عن قلبه متحولا.
Wa akarim bihi maganan ta'arrahu manzila.
أحق عباد الله بالمجد والأولى نبيهم له أعلى الجنان مبوء.
Na'am.
خليلي.
To Shehu Alfazazi ya ce khalilayya, ya ku badaɗaina. Wannan a larabci shi suke cewa tajridi, wato mawaƙi ya halicci kamar ga mutum biyu a gabansa yana magana da su. Shine tajridi. Wannan sun gado shi daga waƙoƙin Larabawa na tun zamanin jahiliya. Ga sarkin mawaƙa na jahiliya Imru'ul Qais yana kifa nabki min zikira habibi habibin wa manzili ko? To kifa kaga ku tsaya ku biyu kenan ko? To shi ma kaga yayi tajridi, kamar mutum biyu ne a gaban sa yake cewa ku tsaya. Shi ma nan Alfazazi yana badaɗaina guda biyu, an fahimta? To amma badaɗan nan guda biyu ana cewa ruhi wa aqali, raina da hankalina, ko kuma jismi wa ruhi, jikina da ruhina. Wannan shine ɗan adam ko? Da jiki da rai, idan ba wannan babu ɗan adam. Saboda haka kamar su yake magana da su. Amma khalilu a Larabci yana nufin a badaɗi. Yace khalilayya, ya ku badaɗai na, jikina da ruhina.
حودا بمحسن.
E, ku karkata, ku bar duk wani bigire, ku sauka a Muhassabu. Wato Muhassabu guri ne a Makka, afsa hanyar Mina, ana kiran gurin da Baɗaha'u, kuma wato guri ne wanda yake gurin da ake jifan sheɗan a Mina. An fahimta? Saboda haka ya ce ku kardadi wannan gurin.
Wanzila.
Wanzila, idan kun kardadi wannan gurin, ku sauka a wannan gurin.
ولا تبغيا عن سيفه متحولا.
Idan kuka sauka a wannan gurin, to kada ku nemi majuya ga barin wato shi wannan Muhassab ɗin. Haifihi ɗin dai nan gurin dai haifu Mina ɗin, an ce idafatu shay ila nafsihi kenan. Haifihi, shi haifu Mina ɗin, kada ku nemi wani guri musayan nan.
وأكرم به مغنى.
Me yasa Alfazazi ya faɗi wannan? Ya faɗi wannan ne don neman albarka da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Anas ɗan Malik ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar a hajjin bankwana ko, ya ce ina za mu sauka gobe ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce nahanu naziluna gadan bi haifi Bani Kinanata. Eh, manzon Allah ya ce gobe in Allah ya kai mu za mu sauka a haifu Bani Kinanata, inda kafirai suke taruwa. Ba a nan suka taru aka kulla mitin ɗin da aka yi na a sa wa Banu Hashim takunkumi ba? Ai a nan ne suka haɗu aka sa wa Banu Hashim takunkumi, ba za a dinga siyar musu ba, ba za a siya daga gare su ba, ba za a auren musu ba, ba za a aura daga gare su ba, har sai sun miƙo Annabi sallallahu alaihi wasallam su siwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai mugun abu, sannan za a janye musu wannan takunkumi. To mitin ɗin da aka yi a wannan Muhassab ɗin, a nan aka zauna aka yi mitin ɗin. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo a Hajjatul Wada'i, aka ce to Anas ya ce ya Rasulullah, gobe a ina za mu sauka? Manzo Allah ya ce a gurin za mu sauka. Yau gurin taron kafirai, yau gashi za mu sauka da rindina kuma ba wanda ya isa. Allah ya danka gurin a hannunmu, saboda haka a nan za mu sauka. To me yasa Alfazazi ya ce a tafi can? Dan neman albarka da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce a nan zai sauka. To shine Alfazazi yake cewa ya kai jikina da ruhina, to ka karkata zuwa wannan guri da ake cewa Muhassabu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe a nan zan sauka. To mu ma mu je mu Allah ya azurta mu sauka a gurin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأكرم به مغنى تحراه منزلا.
E, a karim bihi maganan, al'ajabin wato girman shi wannan guri haifu Mina kenan, maganan wato masauka wanda ta harrahu a haƙƙu ibadillahi, yawwa, wanda a haƙƙu ibadillahi bil majdi, mafi cancanta, mafi keɓantuwar bayin Allah da girma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, war kula da ɗaukaka, ta harrahu ya kardade shi masauki.
Alaihi salatu wassalam. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan zai sauka. To tunda ya kardadi nan masauki, to ni ma ina kiran ka kai raina da jikina mu tafi mu sauka a wannan guri, tunda manzo Allah ya kardadi wannan guri ya samu matsayi. An fahimta? Su amkinatu da biqa'u wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa da su, ya rayu a guraren, wato suna da wani matsayi na musamman. An fahimta? Yawwa, shauƙi da bege na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa ka je ka ziyarce su. An fahimta? Yana cewa mawaƙin nan yana cewa a mene diyari Salma, amurru ala diyari diyari Laila, uqabbilu zal jidari wa zal jidara, wa ma hubbu diyari shagabna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Yace ina shigewa ta gidaje gidajen abar ƙauna ta Laila, ina wucewa ta gurin, sai ka ga na sumbanci wannan katangar, na sumbanci wannan katangar. Yace ba fa san katanga ne ya rufe zuciyata ba, a'a, san wanda ya zauna a katangar ne ya rufe zuciyata. An fahimta? To in ka je Madina, ka je amin, ka sauka a nan, ka sauka a nan, nan shine kaza, nan shine kaza, nan shine kaza, duk waɗannan guraren ba su ne manufarka ba, manufarka wanda ya rayu ya zauna a gurin. Shi yasa ka ji shehu yana bale, inna hadhi ardu daha Muhammadu, fa zaka aqiqun, zaka salqun wa garqadu, wa za uhudun, hadha quba'un, wa baina za wa zaka maradu munhaminna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace kaga nan fa Madina nake, abin da yake tabbatar mun na sauka a Madina, ga aqiqu, wadil aqiq, ga salqu, ga baqi'ul garqadi, makabartar sahabbai, wa garqadu, ga dutsen Uhudu, ga Quba, masallacin Quba. Tsakanin nan da nan hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan yake kai kawo. Darbu sunna kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran Asabar yakan tafi zuwa masallacin Quba a kafa, ya tafi kusan kilomita 6 ne zai yi tafiya kafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yi nafila a wannan masallaci. Kuma in ka fito ga Bi'irul Khatam nan a bakin masallacin, inda manzo wanda ake cewa Bi'iru Arisin ko tana nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin rijiyoyin da ya amfani da ruwan su ya sha. Daga can ɓangaren kuma in ka dan yi tafiya, ga kuma wannan Bi'ir Garasin ɗin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yayi wafati da ruwanta za a yi masa amfani, alaihi salatu wassalam. Bi'ir. To duk irin waɗannan asar ɗin ba wai wanda ba asar ɗin ne manufa ba, a'a, wanda ya raya asar ɗin shine manufa. An fahimta? Saboda haka shine nan Alfazazi yake faɗa, wato a haƙƙu taharrahu a haƙƙu ibadillahi bil masjidil ula manzilan, wanda mafi cancantar bayin Allah da girma da ɗaukaka ya kardade shi a matsayin masauki. Nabiyun
له أعلى الجنان مبوء.
Wato annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi ne, kabarin kenan limubtada'in mahzufun, ai huwa nabiyyun. Eh, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi annabi ne, ko kuma badali ne na ahqqu ɗin nan. Yawa, nabiyun, a wannan ahqqu ibadillahi din shine dai nabiyun, wato annabi ne wanda a alal jinani, mafi kololuwar aljannatu, ya zamo mubawwa'u, wato masauki gida lahu gare shi alaihi salatu wassalam, shine alwasila din a ala darajatin fil jannati, mafi ɗaukakar matsayi a aljanna shine alwasila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya wannan matsayi zai ba da shi wa wani a halittarsa. Yace ina ƙaunar zamani ne, da haka ku roƙa min Allah ya bani wannan wasila ɗin, wanda duk ya roƙa min ni kuma zan cece shi. An fahimta? Yawwa, kaga kawai an mana alfarma ne don mu samu wannan ceton. Amma kai ka san aka ce matsayin da ya fi kowanne a aljanna, kuma aka ce mutum ɗaya za a ba, kai ma ka san ba ka san nawaye na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To amma sai aka zubo mana wata garaɓasa, aka ce mu dinga roƙon wasilan nan gare shi dan mu samu ceton ne. Alayhi salatu wassalam. Na'am.
نبي عظيم القدر من مرسل. يؤل به إن كان طفلا وينحل فلله منه وهو أعلى وأكمل. أمين الإرشاد لعباده موحد حليم بأسرار القلوب منبه.
Na'am.
نبي.
Labari ne na mubtada da aka shafe shi, takadirin sa huwa. Huwa nabiyyun, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi annabi ne.
عظيم القدر.
Wanda yake da girman alƙadari a gurin Allah.
مرسل بالحق.
Abun aikowa da addinin gaskiya zuwa mutane baki ɗaya. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli. Ubangiji shine wannan da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin gaskiya zuwa mutane, da shari'a da addinin gaskiya, dan ya rinjayar da shi akan addinai baki ɗaya, alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi da addinin gaskiya.
يؤل به وإن كان طفلا.
Wayun hadu, yu'allu wayun hadu. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana neman daɗin ruwa, ana neman ruwan farko bihi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mulkana iflan, tun yana shekarun tasowa, alaihi salatu wasallam. Wato idan an yi ruwa, an yi ruwa, sai ruwa ya tsaya, to yu'allu bihi, ai ruwan ya sauka, ƙari ake nema. To ana neman ƙarin saukar ruwa da albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayun halu, a'a, damuna ta yi amma ruwa ya ƙi sauka, ruwa ya ƙi sauka, to ruwan farko kenan. To shi ma ana neman wato ruwan farko ya sauka bihi da albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko wannan ana haka mulka na difilan tun yana shekarun tasowa. Wato nan kamar Alfazazi yana so ya maida mu tawassulin da Abu Talib yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekarun tasowa. In aka yi fari a Makka, yana fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba, ya kamun kafa da shi gurin Allah a saukar da ruwa. Gashi nan wa abu yadu yustasqal gamamu bi wajihi ko simalul yatama ismatul lil arami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana neman girgije, ana neman shayarwa saboda alfarmarsa a gurin Allah. An fahimta? Wannan kuma haka aka ci gaba da neman shayarwa da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai da albarkar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da waliyai ma na al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka ana kamun kafa da su gurin Allah, kuma Allah ya shayar da ruwa. Sayyidina Umar ya sanya Sayyidina Abbas, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaba, ya ce, ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinka sallallahu alaihi wasallam ka shayar da mu. To yau gashi mun sa baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba, muna kamun kafa da shi gurinka saboda matsayinsa da saboda kusancinsa da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai da annabin aka yi tawassuli. An fahimta? Saboda kusancinsa da annabi, kaga da wannan aka yi tawassuli, ka shayar da mu. Sai kuma ruwan aka shayar. An fahimta? Yawwa, ba kamar yadda wasu wanda ba su fahimta ba suke ganin cewar wai ai tawassuli tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, wannan ya nuna ba za a yi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A baka fahimci hadisin ba sam sam sam. An fahimta? Shi ai da alfarmar ake tawassuli. Alfarmar manzo Allah ta yi wafati ne? Da ya wafati ita ma ta yi wafati? Ai idan kana da hankali da tunani, in ba Allah ya toshe ma basira ba, to alfarmar shi karuwa ta bayan wafatinsa. Haka Qur'ani ya gaya mana. Walal akhiratu khairul laka min al ula. An fahimta? Ai shi duk sakan in ya motsa, muƙamin manzo Allah ƙara motsa yake.
Matsayinsa ƙara gaba yake duk sakan. An fahimta? Saboda haka falil akhiratu khairul laka min al-ula, haka walal akhiratu khairul laka min al-ula, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ke. Ina fata an fahimta. Saboda haka tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ka yadda ana yi lokacin da ya rayuwa cikin sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yadda, to min babi aula a yanzu, dan abin da yake na matsayinsa gaba yake yi, alaihi salatu wassalam. Ina fata an fahimta. Saboda haka dan yau fati, ai manzancinsa yana nan, kuma muƙaminsa yana nan, matsayinsa yana nan, kuma dama da wannan ake kamun kafa. Yawwa, saboda haka yu'allu bihi mutkana iflan wa yunhalu. Kuma shayarwa an zo da yawa, sai ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, na dabbobi sun halaka, tafarku sun yanke, ba ruwa, a roƙa mana ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai roƙi ruwa a lokacin da ba lokacin ruwa ba, ba zai sauke hannunsa ba sai an ta zubar da ruwa, ba zai sauke hannunsa ba sai ruwa ya sauka. Kuma da yayi addu'a ruwan ya sauka, aka ci gaba da ruwa ran Juma'a, gobe Asabar aka yi, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, wata Juma'a ta sake zagayowa, ruwa yana zuba ba ƙaƙƙautawa. Aka dawo Juma'a a wannan yanayin, wani balaraban, wani mutumin ƙauyen ya tashi, ko kuma wannan na wancan satin ya tashi ya ce, ya ƙara maimaita cewa dukiyoyi, dabbobi sun halaka, tafarku sun yanke, kaza kaza, ya Rasula, ruwa ya zama ƙalubale. Ko atan nasu yastakuna azaha wa gala'un yuzil anama raka'u. Mutane suka zo suna ka kuma ƙarar ruwa cewa ruwa ya zama matsala. To abu komai darajarsa idan yana cutar da talikai ya zama mai arha. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ce, Allah, ayi ruwan nan a gefen mu ba akan mu ba. Take ruwa ya tsaya, ɗigo ɗaya bai ƙara fitowa ba. Sallallahu alaihi wasallam. To dan haka ana neman shayarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ruwa ya tsaya ana kuma neman wato shayarwa ga annabi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwa ya ci gaba da zuwa. Na'am.
Falillahi.
Falillahi aminun, al'ajabin wato amintaccen Allah, minhu, wanda yake daga gare shi, wa huwa a'ala, wanda shine mafi ɗaukaka, wa akmalu, mafi cika,
إرشاد
dan shiryar da bayi, kuma ya zama mu'ahhalun. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mazone ya cancanta li irshadil ibadi, wato ga shiryar da bayi. Nan al'ajabin wato amintaccen Allah wanda minhu ɗin nan, wato wannan malaman balaga suna cewa a'ala anwa'i Tajrid kenan, wanda Busiri ya yi shi a cikin Hamziya, a wa badalil wujudi minka karimun. Malaman balaga suka ce wannan shine a'ala anwa'i Tajrid, wato cikar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta kai ta cika tab, ta yanda da daga shi za a daɗa fitar da wani kaman shi, za a fitar da wani kaman shi ɗin cikakke, kuma annabi bai ragu ba. Shine suka ce a'ala anwa'i tajridi. Busiri yayi a nan badalil wujudi minka karimun, wato tsabar karamcinka, alaika wa alika salatu, girmanka da darajarka da ɗaukakarka ta kai a kuma fitar da wani kamarka ya zama mai cika irin taka, kuma baka ragu ba, shi ma ba a rage shi ba. Wannan Busiri ne wannan. To sai aka ce wannan shi ma Alfazazi wannan tajridin yake yi, wato aminci na manzon Allah sai ya kai a kuma fitar da wani amintacce daga amincinsa, kuma cikakken amintacce, amintaccen da za a fitar ba tauyayye ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a tauye shi da komai ba, saboda tsabar cikar amincin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce arqa anwa'i tajridi da mawaka suke yi, to babu kamar wannan.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo wato habibu ko habibun
بأسرار القلوب.
Munabba'u, habibu nan da ma'anar maf'uli ne, wato habibun abun so, wato abun san Allah kenan ko. Munabba'un kuma abun bawa labari ne bi asraril qulubi, da sirrukan zuciya. Annan Muhammadu ya san gaibu, an fahimta? Yawa, shi sanin gaibin sa madadi ne, shi kuma sanin gaibu na Allah zati ba haɗi. An fahimta? Kai da ake tarjima da kai, ai Allah ba wanda ya san gaibu sai Allah, kaza kaza kaza. Shi komai ma ba wanda ya sani sai Allah. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a. To haka gaibu ma ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahadan illa man irtada min rasul. An bayyana duk ilimi na Allah ne. In kaga ka san wani abu, shi ya sanar da kai, kuma sanar da kai da yayi wannan bai nuna ka kwaci ilimin Allah ba. Ilimin nasa ne tabaraka wa ta'ala, har da ya sanar da kai din. Kai ba naka ba ne, baka mallake shi ba. Da haka gaibu da ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madadi ne yayi masa. Kuma kai banda tanazzuli ma, shi abun Allah ina wani gaibu? Ai tanazzuli ne kawai. Kai dan adam kai ne akwai wani abu fakakke a gunka, akwai wani abu bayyananne, amma shi Allah duk ɗaya suke. An fahimta? Yawwa, alimul gaibi ne wa shahadati. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar, duk sawa'un ne. Wanda ya ɓoye zance da wanda ya bayyana da wanda ya ɓuya, Allah ni duk ɗaya suke a guna. Ba wani wai tururuwa da take a cikin rami a duhun cikin dutse da kai da kake a fili da rana ƙara, duk ɗaya ne a gun Allah. Yadda yake ganin ka haka yake ganin wannan ɗaya, bai fi ganin ka a kanta ba. Tabaraka wa ta'ala, duk ɗaya ne. Da haka shi ba wani gaiba a gunsa. An faɗi, ya faɗi gaibu ne dan tanazzuli, dan ana yin magana da halitta ne. An fahimta? Balle ka zo a ta wani rigima da kai, ba wanda ya san gaibu sai ya da wani gaibu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka gaibu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ana bashi asrarul qulubi. In ka zo duk abin da ka zo da shi ya sani. An fahimta? Duk abin da ka zo da shi, duk abin da ka zo da shi ya sani. Ga Umairu ta. Umairu yana zaune a Makka da shi da Safwanu dan Umayyata. Sai ya ce wal adama kalbu Quraishin ake ce masa. Sai ya ce wallahi a duniya yau babu abin da ya dame shi yake hana shi bacci irin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba dan bashi da ya masa yawa ba da ‘'ya'ya da yake da su, da ya je ya yi kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma kashe shi za a yi. To kada ya haka a ce gudun bashi ne yasa ya je haka, a ce bashi ya gujewa da kuma nauyin ‘'ya'ya, wannan gudun abun faɗe ɗin shine zai hana ya yi wannan abu. Sai Safwan ya ce in dai za ka yi wannan aikin, ‘'ya'yanka zan kwatsa su cikin ‘'ya'yana, bashinka kuma ya dawo kaina. Ya ce zan yi kuwa. Ya ɗau makami ya taho Madina. Yana zuwa Madina sahabbai suka kamo shi, sai kalbu Quraish aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama da makamin sabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ku sake shi. Suka sake shi. Manzo Allah ya ce me ke tafe da kai? Sai ai zuwa yayi kaza kaza, wai yana yin magana ne yana so ya shammaci sa da za ku yi mana afuwa. Suna so su shammaci sahabbai. Idan suka shammaci sahabbai, idan ya shammaci sahabbai kai, to sai yayi abin da ya kashi. Yana magana yana sai manzo Allah ya ce ka manta kai da wani kuna zaune a Makka kace yau ba wanda ya dame ka iri na, da za ka samu wanda zai ɗauke maka bashinka da kuma wanda zai kula da ‘ya'yanka in an kashe ka, da ka taho kayi abu kaza kayi abu kaza.
Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan abun na tabbata kana zance da Allah. Wannan abun da gani sai Safwan, ba wanda ya sani. Haka sai na Abbas ko shi ma manzo Allah sai ya ce ina kuɗin da ka bar wa Ummul Fadli da zaka fito yaƙin nan, kace ko da wani abu ya same ka ka bar musu abin da zai ishe su rayuwa. Shi ma ya ce na tabbata Annabi sallallahu alaihi kana zance da Allah. Eh, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munabba'un ne bi asraril qulubi, abun bawa labari ne da asiran zuciya. Duk abin da zuciya ta ɓoye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana sanar da shi ya gaya masa. Na'am.
فاض لنا بين وآمن
Mm.
فيا حبذا
Minhu liman sha'a imamun li rusulillahi ba da ma'uya bihi yuqtamu dhikru al-jamil.
فاض لنا بين.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kwaranyo baye-baye. Kiyasin yadda masdarin zai zama ba faidan zai zama ba, tunda daga afada ne, afada ifadatan zai zama, amma larura ta waƙa ta sa yi amfani da faidar ko, saboda in an sa ifadatan wazani zai kare. Yawwa, afadan na da faidan, amma afada ifadatan, afada shine zai zama faidu ko shine masdarinsa, to lafi na fi'ilin ko. To afadan nada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaranyo da baye-baye masu yawa, faidan kwaranyowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baye-bayensa sun yawaita da kyautayinsa. Wa a amala ne, kamar yadda kuma ya aiwatar da kasausawa, mashi kenan. An fahimta? Wato kira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai jamala, akwai jalala. Akwai jamala, akwai jalala. Ba kamar Annabi Yusuf ba. Kaga Annabi Yusuf jamala ce tsuranta. An fahimta? Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu da za a shirye su kuɗaɗe aka dinga ba su. Kuɗi, raƙuma, dinarori, akuyoyi, irin kyauta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dinga yi, wasu ta dalilin haka suka musulunta. Safwan dan Umayyata ya ce duk duniya ba wanda yake ƙi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace bai gushe ba yana bani, yana bani, yana bani. Yace sai da ya zamo duk duniya ba wanda nake so kamar sa. An fahimta? Safwan Abu Sufyana shi ma aka dinga mai kyautar raƙuma har sai da musuluncin sa ya tsaya kyam. An fahimta? To a fadan na da faidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaranyo baye baye kwaranyowa, kamar yadda kuma wa'a amala sa'adatan. Haka kuma bai sa an kawar da ɗaya ɓangaren ba, shine ɓangaren kasausawa, ɓangaren mashi. Wasu kuma sai da aka ɗau takobi sannan aka kira su zuwa musulunci da takobi, sai da aka kwafsa yaƙi, aka ci su da yaƙi, sannan aka ribato su, sannan wato suka musulunta. An fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙi, yayi shiga yaƙoƙi daban-daban alaihi salatu wassalam, sai dai bai taɓa kashe kowa ba sai kafiri ƙwaya ɗaya, shine Ubayyu ɗan Khalaf. Shine kaɗai wato wanda yafi kowa tsiya a bayan Allah, wanda yafi kowa tsananin azaba kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi, shine Ubayyu ɗan Khalaf ko ɗan uwan Umayyatu ɗan Khalaf. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan hanyar jamala kamar yadda yayi amfani da hanyar jalala. Na'am.
فساس الخلق بذاك.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya getta halitta, ya gyara halitta bi zaka da waɗannan abubuwa guda biyu, a fadan nada da kuma a amala sadata, shine linan wa shiddatan, da taushi da tsanani. Wasu da faidu aka kira su da tausasawa da mu'amala tausasawa, wasu kuma da tsanani, sai da aka kwafsa yaƙi, aka gabza, aka ci nasara a kansu, sannan Suka amshi kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na
فيا حبذا منه إن شاء
Eh, fa ya kaga munada mahzufi ne ko babu shi. Yawwa, an yi kira dai amma ba a faɗi wanda aka kira ba. To a nan shari'u ya kaddara qaumu, fa ya qaum, fa ya qaum, ko ya ku mutane, ko ka ce fa ya qaumi, ya ku mutane na. An fahimta? Habbaza, e madalla, wato madallan wannan garkuwa ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so zama garkuwa gare shi. An fahimta? To madalla da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya zama garkuwa gare shi. Ya ku mutane, madallan garkuwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda manzon Allah ya so ya zamo garkuwa gare shi. Yasa ka ji Shehu Ibrahim yana cewa tatarrastu bil muhtari qabla liqa'i. Yawwa, na yi garkuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wanda duk ya jefo mashin sakatarni na, ya sani ya duba kirjinsa, zai ji mashin nan ya ciki a kirjinsa, ba a kirjina ba. Yawwa, famar Rasha ko na hawi sahamahu fa hawara ishin, ko wanda duk ya jefo kibiyar sakatarni na, in Allah ya ka taba kirjinka, zaka ji kirjinka ka harba, ba abin da zai taba ni. Kanka ka kashe, in ni za ka kashe, kanka ka kashe. An fahimta? To wanda duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo garkuwa gare shi, wannan wato madallan wannan garkuwa da daga samu. Ana samun garkuwa daga manzon Allah ne sallallahu ta hanyar yawan yi masa salati. Eh, ta hanyar yawan yi masa salati. Kana yawan yi wa Annabi Muhammad salati sallallahu alaihi wasallam, sai ya zame maka garkuwa, sai a ishe maka damuwarka. Eh, idan tukba maka. Eh, in ka yawaita salati ga manzon, sai a ishe maka damuwarka. Ai shine an zama maka garkuwa kenan. Duk wata damuwa sai a zama maka garkuwa daga gare ta, ba za ta zo ta dame ka ba, sai Allah ya kawo ma da ita. An fahimta? Saboda haka madallan wanda manzo Allah ya zamo garkuwa gare shi, Allah ya sa manzo Allah ya zamo garkuwa gare mu, alaihi salatu wassalam. Na'am.
إمام لرسل الله بدءا
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi abun koyin manzannin Allah ne, jagoran manzannin Allah ne. To ya ga ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jagoran manzannin Allah ne, to fadlan amman dunahu, ba sai an gaya maka wanda suke ƙasa da su ba kuma. Manzanni na Allah shine jagoransu, to shauran halitta kuma ba. An fahimta? Yawwa, kaga min babu aula. Imamul lirusulillahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaba ne na manzannin Allah kuma jagoransu ne a farko, haka a ƙarshe.
به يفتح الذكر الجميل ويفتح.
Eh, wato da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ake cika ambato kyakkyawa, kuma ake fara wato ambato, ai ake fara ambato kyakkyawa kuma ake rufe ambato kyakkyawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani ambato kyakkyawa in an tashi a ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Duk abu kyakkyawa in za a fara, ana fara ya da yi wa Annabi Muhammad salati, kuma in an ƙare ana rufewa da yi wa Annabi Muhammadu salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bari dai duk addu'ar da za a yi aka buɗe ta da salati, aka rufe ta da salati, to wannan addu'a an karɓa. An fahimta? Dan Allah shi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karɓarsa tabbas ne. Adimis salata ala nabiyyi Muhammad fa qabuluha hatmun biduni taraddudi. Ka yawaita yi wa Annabi Muhammad salati, dan karɓar salati lallai ne, ko kokonto kaka yin kai wa Annabi salati an karɓa. To in kai an karɓa, an karɓi salatin ka na farko, an karɓi salatin ka na ƙarshe, to ai addu'a ka ta tsakiya kuma Allah ba ya ki karɓa ba. Karamcin Allah ya fi ƙarfin haka. Albarkacin salatan da kai na farko da na ƙarshe, addu'ar ka ta tsakiya sai a haɗa a karɓa, ko baka cancanci a karɓa addu'ar ka ba kuwa. An fahimta? Yawwa, to ana buɗe ambato kyakkyawa da Annabi Muhammad, da ambata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake cika ambato kyakkyawa. Kullu da'in wa qari'in wa musallin yaftahu amalahu bi dhikrihi was salati alaihi, aw yaftahu al mu'adhdhin wal musalli bi dhikrihi. Dukkan mai da'awa, dukkan mai karatu, Dukkan mai yin sallah yana buɗe aikinsa da ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa salati, ko kuma mai kiran sallah yana buɗewa da ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mai sallah ma yana buɗewa da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
له رتبة فوق السماكين.
Sallallahu alaihi wasallam.
السحابة وآل هدى للأمر والنهي إذا أمنت للحسن آل تقدمت فآل رسول الله قد لا وقد وقد.
To kaji.
له رتبة.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da ɗaukaka da matsayi
فوق السماكين.
sama da wannan taurari guda biyu wanda Laraba suke buga misali da su wajen ɗaukaka, Asimakul Ramih da Asimakul Akzal, taurari ne guda biyu a sama. Saboda haka Larabawa suna buga misali da su wajen ɗaukaka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaukakarsa burbushin wannan taurari ce, wane su?
قد سمت.
Wanda wannan wato taurari suka ɗaukaka ko?
وكف ندى.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lahu kaffu nada, yana da tafin baiwa alaihi salatu wassalam.
تحكي السحابة.
Matahamat. Yawwa, Arabiya aka a Arabiya ta gurin tahtis sahaba, wai hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kwaikwayon zubar girgije lokacin da girgije take zuba. An fahimta? Arabiya haka ta bayar, ta haki as-sahaba, as-sahaba maf'ulun bihi. An fahimta? Amma malaman in suka zo su ce ta haki sahaba, wato girgije tana kwaikwayon hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da take wato zubar baiwa. Ma'ana girgijen shi ne yake kwaikwayon tafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba tafin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam yake kwaikwayo. To in aka mai da shi haka, to sai a ce tahkis sahabu. An fahimta? Tahkis sahabu, wanda tahki ha kuma sai ka kaddara ha. Wa kaffu nadan tahki ha as-sahabu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da tafin baiwar da as-sahabu girgijiya tahki ha take kwaikwayanta. An fahimta? Kuma hakan shi ma a Arabiya yayi, sannan kuma dama a ma'anar ma dama haka ne. An fahimta? To ai shi girgije bai zamo ba sai wani ɗigo ɗaya ne daga cikin baye-baye na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ka ji Shehu ya ce huwa shamsu illa annahu amma nuru, huwa al-ghayth illa annahu dahara qallasa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine rana, sai dai shi haskensa ba lokacin da yake ɗaukewa. Yanzu rana ina haskenta ya tafi, to shi Annabi Muhammadu amma nuru, haskensa ya gami, ba lokacin da yake ɗaukewa. Sai ya ce huwal gaisu, shine zubar ruwa alayhi salatu wassalam, illa annahu dahara qalla, sai dai shi ba lokacin da yake ɗaukewa, mutukar zamani ruwan Annabi Muhammad zuba yake alayhi salatu wassalam. To tunda haka ne, kaga kenan ruwan sama shi da yake kwaikwayon baiwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba wai tafin baiwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake. To fa min judihil kaunani minhu tafajjarat ulumu jami'ir rusuli wal kullu yashrabu. Fa min nurihil kaunani, daga baiwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙauna ɗin nan guda biyu, duniya da lahira. Fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika, ai daga baiwarka ne duniya da kishiyarta, ita ce lahira. An fahimta? Saboda haka kenan shi ruwa na sama ai wani yanki ne na duniya. To ita duniyar gaba ɗaya baiwa Annabi Muhammad gaba ɗayanta, balle kuma a ce hannunsa ne yake kwaikwayon. An fahimta? Da haka a ma'ana yayi cewar Manzala sallallahu alaihi wasallam yana da tafin baiwar da girgije yake kwaikwayonta lokacin da take zubar da ruwa.
وآي هدى الأمر والنهي أحكم.
Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hal yanzu wala hudun, yawa wala hu ayu hudan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ayoyi na shari'a. Bil amri wan nahyi ukimat, wadda ukimat, wannan ayoyin na shari'a an kyautata su bil amri, da umarni kyakkyawan aiki, wan nahyi, da hani da mummuna. Yawwa, ma'ana an kyautata ta, babu saɓani a cikin ta gaba ɗaya. Alqur'ani kenan. Walau kana min inna ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Daga nan ne Allah yake cewa kitabun uhkimat ayatu. Kaga kenan wa ayu hudan ko bil amri wan nahyi uhkimat, an kyautata ta da umarni kyakkyawa da hani da mummuna. Na'am.
لا أخذت لرسل آية قدمت.
Idan aka ƙirga wa manzanni wasu mu'jizozi wanda suka gabata,
فآي رسول الله
kaga mu'jizozin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne mafi bayyana, mafi fitowa, su ne mafi ƙyalli, mafi haske daga ayoyin annabawa.
لا
An fahimta? Ayoyin annabi Muhammadu sallallahu tangare suke. Eh, tangare suke. Shi yasa kaji Shehu yana ce Muhammadu shamsul haqi fadlan wa shuhuratan. Eh, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ranar gaskiya a falala da shahara. Fahul alamul ma'ruf. Yau shi alami ne abin sani, kowa ya san shi, babu wani abu wanda yake ɓoye-ɓoye ko wani a cikin lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sunan tangare suke, ba wani alqur'ani ne ko alqur'ani ne, babu wanda ya isa ya canza shi, babu wanda ya isa ya gayyara shi, kuma ya gagari ilimin alqur'ani, ya gagari duniya, an rasa yadda za a yi da alqur'ani. Saboda haka mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sunan tangare. Da haka to ai su waɗannan mu'jizozin na annabawan su kansu da suka wuce duka mu'jizozin annabi ne. Fa ayu jami'ir rusul ayu Muhammad sallallahu alaihi, ai mu'jizozin gaba ɗayan manzanni mu'jizozin annabi Muhammad ne. Me yasa? Wa kullu nabiyyin na'ibun annabiyina huwa al-akhirul maktum wa huwa al-muqaddam. Duk wani annabi ai na'ibin annabi Muhammad. Abinda ake ce maka ga annabta nan mun baka ita ne, idan bai ita ya zo zaka sauka. Duk wani annabi haka aka turo shi. Ga shi nan mun turo ka, idan annabi Muhammad ya bayyana sallallahu alaihi wasallam, in an kaddara zuwansa a lokacinka, to da kai da al'umma ka kun zama mabiyansa. Ko falau qaddara maji'uhu fi zamanihim, da an kaddara zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin kowane annabi daga annabawa, to da shi annabin da al'ummarsa sun zama mataimakan annabi sallallahu alaihi wasallam. Atu'minun nabi wala tansurunna qala aqarrtum wa akastum ala zalikum isri. To kenan kaga duk mu'jizozin su mu'jizozin annabi Muhammad sallallahu alaihi dan na iban annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أليس الذي هذا المفاخر والأولى ما نص من آية الكتاب وما تلا.
Wa anna yudana fil makani alladhi atammu alwara jahan law
والشفاعة تقطع.
Eh, a wani gurin shi Alfazazi yana cewa na dakar bihi ko kalgaifi asbala wadu'u. Yawa, tafin, wato baiwar tafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wane zubar ruwa lokacin da ruwan sama yake zubar da ruwan nan sha, to tafin baiwar annabi Muhammad gaba da haka take alaihi salatu wassalam. Na'am.
ليس الذي هذا المفاخر والأولى.
Eh, nan ba tambaya yake ba, istibhami ne ta qariri, kamar alam na sharaha laka sadaraka ne, ai sharaha laka sadaraka ne kawai ko. Yawwa, alaysa allazi hadha al-mafakira wal ula, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wannan da ya taro girmama girmame, wal ula, ya taro ɗaukaka iri daban-daban, alaihi salatu wassalam.
بما نص من آية الكتاب.
Eh, da abin da wato ya bayyana na ayo nassi kenan. Wato in an ce nassi, ma la yahmilu illa waja, ma la yahtamilu illa wajahan wahidan.
Abin da baya ɗaukan wata fassara sai ƙwaya ɗaya. Shi malaman abu suke cewa nassi, malaman usulu ko? To da abin da ya tabbata na nassi na ayoyin Alƙur'ani da abin da ya karanta alaihi salatu wassalam, abin da ya karanta shi gare mu.
وأنا يدانا في المكان.
Idan an karanta da istifhami din, Maulanmu Shehu Gibrima ya ce dukkan arifai in suka zo suka ce alaysa allazi hadha al-mafakira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala, ya ce gaba ɗayan arifai suka zo nan sai su ce bala. Haka suke faɗa. An fahimta. In an ɗauke shi haka ba sa rufewa sai sun ce bala. Shine mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai shine wanda ya taro mafakira kula da abin da ya tabbata na ayil kitabi, an fahimta, da abin da ya karanta shi gare mu, an fahimta. Wa'anna
وأنا يدانا في المكان الذي اختلف
Ta ƙaƙa za a kusanci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matakin da ya ɗaukaka, matakin da ya hau. Ta ƙaƙa wani zai kusance shi a wannan matsayin nasa? Ba a jiyo ƙanshin wani baiti na Busiri a cikin nan ba? Kaifa tarqa ruqiyakal anbiya ko wa'anna yudana fil makani, ta ƙaƙa annabawa za su yi hauhawa irin, za su hau matsayi irin matsayinka. Ya ce ta ƙaƙa za a kusanci annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin da ya hau ko? Wannan shi ake cewa attafa'ulun nassi a malaman naƙadi kenan ko annaqadul hadidi. Wato an samu tafa'uli tsakanin al-Imam al-Busiri da al-Imam al-Fazazi. Yakan iya yiwuwa al-Busiri ya karanta ishiriniya, ya tasirantu da ita, ya zamo har a cikin abiyat ɗinsa ma'ani da Alfazazi amfani da su sun dinga fitowa cikin ƙasidarsa. Yakan yi kuma wani abu ne da suke cewa tawarudul hadir. Misali, ban taɓa ganin ishirina, ban taɓa karanta ta ba, kuma sai Alfazazi ya faɗi wata ma'ana ta yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a garin su nake ba, ban yi zamani da shi ba, ban taɓa karanta ishiriniya ba, ni ma na tashi yaban manzo Allah sai in faɗi wannan irin abin da Alfazazin ya faɗa, kuma ba tare da mun taɓa haɗuwa ba. Shi suke cewa tawarudul hadir. Wato an samu abin da ya zo zuciyata, kai ma ya zo zuciyarka, ka faɗa ni ma na faɗa, duk yana iya yiwuwa. An fahimta? A sha'ani na in ana bibiyar waƙoƙin bayin Allah nan, an fahimta. Saboda haka rubutu ne mai kyau idan mutum zai yi a mataki na jami'a kamar PhD, za ka iya ɗaukan waɗannan mawaƙa ne masu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin Alfazazi da Busiri da Yusufun Nabhani da Shehu Ibrahim Kaulaha, za ka dinga ganin ma'ani ɗin suna shiga. Musamman Shehu Ibrahim radiyallahu a cikin mawaƙa magabata masu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam magabata, ya tasiranta da al-Imam al-Busiri fiye da kowane mawaƙi na yaban annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Za ka dinga ganin ma'anoni na hamziya ko alburda a cikin diwani. An fahimta? Wasu Shehu ya ɗauko su ya sa su da wani lafazin ba na Busiri ba, wasu kuma Shehu in ya ɗauko sai kuma ya yi abin da ake cewa adjusting. In ya ɗauko sai ya kuma wato getta wasu abubuwan ko ya ƙara wasu abubuwan a kai. An fahimta? Wanda duk wannan yana nuna ƙwarewa ta mawaƙi. Ma'ana ni na zo na riski wani abu da kai baka riska ba, ko na ƙara samun sani a cikin sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kai baka samu ba. An fahimta? To shine nan. Na'am. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mafi cikar talikai jahan alfarma, shine mafi kwarjinin su a siffa alaihi salatu wassalam. Kamar dai nan Alfazazi yana cewa ta ƙaƙa za a kusanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin da ya hau, alhalin shine mafi cikar halitta a wajen alfarma kuma mafi kwarjininsa a siffa. Lawul madahu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam Wato yabo kyakkyawa ya tabbata gare shi wanda ake bayyanawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ceto wanda aka tanade shi aka ɓoye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin da'awatun mustajabatu, duk wani annabi yana da addu'a da za a amsa masa. Yace ni na ɓoye addu'a ta sai a lahira zan roƙi Allah ya bani ceto in ceta al'umma ta ranar alƙiyama. To shine wannan ash-shafa'atu tuhba'u ɗin nan, wannan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya aje addu'arsa dan ya roƙa a bashi ceto ranar alƙiyama. Amma duk wani annabi addu'arsa da aka bashi a nan duniya ya yi ta, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cikin cetonsa.
آمين.
Wata bi ayatin ma kullak faman shakka fi huwa fil fudal abillahi shakkun ba da alfi dalala faqad daba kirun madadda yudru. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taro dukkan girma,
ودلالة
ya taro duk lilwara ko yawwa, ya taro dukkan wato ɗaukaka ga halitta.
للورى. وجاء بآيات.
Wahawa kulli jalalatin ko ya kuma taro dukkan wato jadde. Kaga nan da ya zama hawa kulla majadin, ai wahawa kulla jalalatin, ya taro dukkan girma, ya taro dukkan matsayi ne alayhi salatu wassalam ga talikai.
وجاء بآيات.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ayoyin da
محت كل قالة.
ta shafe dukkan wata shari'a, dukkan wani addini. Shari'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta shafe shi. Mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun shafe kowace mu'jiza. Alqur'ani ya shafe dukkan wani littafi. Damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina in ja'at wa lam tadumi. Yawwa, kaga nan ma akwai tafa'uli tsakanin al-Busiri da al-Fazazi. Saboda haka mahat kullu qalati kaman shakka fihi,
فهو في الضلالة.
wanda ya kokonto cikin abin da annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya kokonto cikin lamarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai sakankance da haƙiƙarsa ba, ya yi kokonto cikin ayoyi masu shiryawa a bisa annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan fa huwa hilfu dalalati, wannan ya zama ma'abocin bata, batacce ne, Allah ya kiyaye.
أفي الحق شك بعد ألف دلالة.
Yanzu akwai kokonto cikin sha'ani na gaskiya bayan mu'ujizozi dubu, bayan mu'ujizozi dubu. Wannan ya faɗi dubu ne wato don ya bayyana yawa, amma mu'ujizozin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kathiratun jiddan. Imam Suyuti a cikin Al-Khasa'isul Kubra, Allah ya ƙara masa yadda, ya ambaci mu'ujiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam 2,200. An fahimta? Wa ma'a zalika lam yastawiba, tare da haka kuma bai iya kawo ta gaba ɗaya ba. Ko kuma Yusuf Nabahani a cikin Hujjatullahi alal alamin, mu'jizozin kuma ai sun haura haka a cikin littafin sa na wannan. An yi littafi alfu mu'jizatin min mu'jizatir rasul. An fahimta? Shehu radiyallahu anhu ce wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushayral ushri ma fi sahaibi. Duk abin da aka rubuta a takarda na mu'jizar manzo Allah bai kai dan ushirin ushiri ba. Saboda haka ba za a iya iyakance mu'jizozin annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
قدمها ذكر
Eh, wanda waɗannan mu'jizozin Alƙur'ani ya gabace su, shine zikir, ai ismu min asma'il alqur'ani ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhi, wanda alqur'ani ya gabaci wannan mu'jizozi madaddahari mutukar zamani yuqra'u ana karanta shi.
قدمها ذكر. تخصيصه فوق الخصوص مدنية.
Na'am.
أمته إليها قسمة آزلية مكانته في المرسلين إنارته حسا وأقلت الواو
Wa aqalat jaliyatan walal istawli wa nashau
Maziyatun.
Daraja. Litaksisihi maziyatun ko? Yawwa, akwai daraja ga keɓantar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fawqal khususi, sama da keɓance-keɓance da aka yi wa annabawa. An fahimta? Khasa'is khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bashi, to akwai wata daraja. Imam Suyuti a cikin Al-Khasa'is ya faɗi khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan guda 1000, abin da Allah yake banci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi wanda bai wa wani ba a halitta, a annabawa, a duniya, a lahira. Haka ya dinga kakkasawa yana faɗar irin abin da Allah ya wa annabi bai wa kowa ba. An fahimta? Imamuna Alqadi Ahmad Sukairat Al-Ayashi radiyallahu anhu, Shehu Maulan mu Shehu Ibrahim kenan, yayi baiti na kasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi baiti 20,000 ba kaɗan, baiti 20,000 yana ambatan kasa'is na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko wannan in kana son Annabi ai ka so shi. An fahimta? Saboda haka khasa'is na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah yake banci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai wa shauran annabawa ba. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne, an masa khususiya a annabtarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, an masa keɓance keɓance a risalarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basharun ne, an masa keɓance keɓance a bashariyarsa wanda ba a yi wa shauran mutane ba. An fahimta? An masa keɓance keɓance a duniya, an masa keɓance keɓance a lahira, an masa kasa'isu a cikin shari'arsa wanda sauran shari'o'i ba a yi su ba, ba a yi musu ba. An masa keɓance keɓance a al'ummarsa wanda ba a yi wa al'ummatan. Haka dai kasa'isu kasa'isu a matakai daban-daban daban a cikin matansa alaihi salatu wassalam, a cikin ibadarsa. Haka dai shi zai auri mace sama da huɗu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wani wisali, azumi ya ɗauka ya wuce, ya ɗauka ya wuce, haka dai abubuwa sallallahu alaihi wasallam. Kasa'isu ɗin nan nasa alaihi salatu wassalam. Sanatu ilaiha ismatun azaliyatu, wanda rabo na azal wanda babu lokaci kenan ya juyo da shi zuwa gare ta.
إليه. مكانته
Aliyatun, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki ne a cikin manzanni.
المرسلين. إنارته علية.
Haskawar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan a fili yake. Haskawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haska, a ga haske na hissan akwai kenan. Allura na Aisha ta bata ko tana ta lalibe, yana shigowa alaihi salatu wassalam da ya haska sai ta ga allurar ta ɗauka. Idan ka ce wannan kissar bata inganta ba, an fahimta? Ka san idan ka ji an faɗi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a riwaya, in dai daraja riwaya ta faɗa, sai ka ji mutum yana dagewa ai bata inganta ba, to wannan alal aƙalli in ba munafiki ba ne to ba mumini ba ne. An fahimta? Ba mumini ba ne. Ka san wani yana wani nan ya sha tramol ta gaya masa ƙarya, wai an ce manzo Allah yana gani ta gabansa kamar yadda yake gani ta ba, ai a sallah ne. An fahimta? Garin faɗa da masu maulidi, garin faɗa sai ka koma kana kiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Eh, wai an ce Annabi sai yana gani ta gaba ka wai ai ya sallah ne, ya sallah ne. Ba koyaushe ba ne. Allah bar Allah kiyaye mu. To an ce ya shigo ya ga ya Nana Aisha ta allura ta bata, ya shigo haske ya kama ta ga haske ta ɗauka. Wai a shashancin su sai a ce ai ga hadisi can a Bukhari, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah da daddare, in zai sujada har yana zungurar kabar Nana Aisha ta janye kabar ta yi sujada ta. To baka san halin sha'anin annabta ba ne. Shi mu'jiza ba ko da yaushe yake yin ta ba. An fahimta? Ai ba ko da to in baka yarda da wannan, bari mu gaya maka ingantaccen. Yanzu shi Dufailu Da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dare yayi kuma ruwa ya tsuge, zai tafi gida. An fahimta ya aka yi? Manzon Allah sai ya mai cocila sallallahu alaihi wasallam, kuma ba batira a cocilan din. Shikenan itace kawai aka ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai yayi mata cocila gaba da baya, kuma ita ba irin tamu cocila din ba. Ita baya yana da ita baya da haske, gaba ma da haske. Aka bashi aka ce ya haska ya tafi gida. Ba batiri ba komai. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka inaratuhu hissan kenan. Wa akalan kuwa ai shine akalan ku kuma ai magana ke. Ai magana ta kare. An fahimta. Ai huwa nurul anwari. In akalan ne inaratu ko to huwa nurul anwari asalul baraya hina la adamu wala hawwa. Wannan al'aqalun nurani to ai shikenan gaba ɗaya annabi Muhammad kenan alaihi salatu wassalam. Yawwa inaratu fil aqli kenan, ma'arifa kenan, sanin Allah to sai ta kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولا الوهم يستوي.
Eh, ba wani zato ko wani rudani da zai rinjaye mutum ya zama yana wahami kan abin da aka faɗa in dai mumini ne, ko wani kokonto da zai tumanyo maka abin da aka faɗa haka ne.
ولا الشك
Ina ba ta an bayyanta. Yawwa, ina ga sai mu bar shi nan ko saboda 11 ta Sayyidina Muhammad al-Fati lima ughliqa wal khatib lima
اللهم صل على سبقنا الحق بالحق
wala hadi ila siratikal mustaqim.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
وسلام على المرسلين.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Za mu kwana a nan bakan fasilin adha izu ɗayan ba zai yi ba. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu shekara mai zuwa. Kuma Alhaji Allah ya ƙara masa lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma karatun haihuwa insha Allah. Zagaya da ita. Ko warawa bin Ishaqa ko darare.
Eh, darare ba. Kawai ba, daga darare ba. Za a samu ruwa? To. A, da sallallahu alaihi nake so, guda ɗaya. Eh, tafiya zan da shi.